Sakin Wawa, littafi na uku. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Sakin Wawa, a littafin da gabata mun dakata ne daidai inda tafi suke a kafa, rana tana ƙwalla su sosai. Kamar sai faman tsaki yake yana cewa na san ma a garin nan zan mutu, ajalina ne ya kawo ni garin nan. Yana ta kare rana da hannunsa. Usman ya murmushi ya ce kaga kenan shahada ma za ka yi, kana ba zata fet sai a aljanna. Duka Kamal ya kai masa yana cewa mugu, sai na yi aure na samu yara masu yawa tukunna zan mutu. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Cikin dariya Usman ya ce ashe ma kana son aure, waye sani ma ko mu sami wata bebi ma a rugan nan ka aura. Kamal ya yi saurin tofar da yawo ya haɗe rai, bai ƙara tanka ma Usman ɗin ba. Usman ya ce don Allah raka ni kasuwar nan. Kamal ya ce ba zan je ba. Ya ƙara gaba da sauri ya yi gaba. Usman ya ɗaga kafaɗa yana taɓe baki ya yi hanyar kasuwa shi kuma. Gindin bishiyar da Fulani ke zaune ya yi assalamu alaikum. Wasu suka amsa wa alaikum salam. Bai tsaya ko ina ba sai gaban Kamila wacce ta zabga tagumi tana tunanin ilunta da ta gani da wata suna ta taɗe, tana tuno lokacin da yake tsare ta a hanya yayi ta yi mata kalamai, tana jin ma ba wacce ma ta kai ta sa'ar masoyi a rayuwarta, sai ga shi yau shi ne da wata. Fulani, a bani fura. Muryar Usman ta dawo da ita daga tunanin da take. Dagowa ta yi tana faɗin me za a ba da. Usman ya kalle ta da alaman kuka ta yi ya ce nawa ne damun cikin wannan watan? Cikin wannan. Nawa ne damu cikin wannan? Ya nuna wani ƙoƙo madaidaici yana nuna mata akan da shi za ta yi amfani. Kamila ta ce jaka 4. Usman ya ce a dama min. Ya ciro ₦1,000 sabuwa ya bata. Da sauri ta fara damawa tana murna dan mata kusa siyarwa yau ta koma da wuri. Damu mai kyau ne ta yi masa, suga ta ɗauka za ta sa ya ce ta bar shi. Fefe ta sa ta rufe masa, ta miƙa masa canji. Ya ce shi ma a bar shi. Godiya ta yi masa ya karɓa ya tafi. Yana ta waigenta yadda ta ware daga cikin sauran Fulanin tana tunani ya fahimci tana cikin damuwa matuƙa ba kaɗan ba. Kamal na zuwa gida ya kunna jin ya shiga wanka, yana fitowa ya shiga kicin ya ɗora ruwa don dafa indomi, ganin har yanzu Usman bai dawo ba. Ruwa ya dinga tafasa bai san ma yana yadda zai yi ya dafa indomi ɗin ba. Tunawa yayi da ana sa attaruhu da albasa. Kashe gatsin yayi ya dawo ya zauna yana kiran Usman a waya ya zo ya yi musu girki. Ringin ɗin wayarsa ya ji a tsakiyar gidan. Usman ya saka ki da ke hannunsa ya shigo. Furar ya ajiye a baya ya yi sallama. Kicin ya shigo ya ɗauko ice da suga ya dawo ya zuba a fura. Kamal ya ce ya ɗauko ƙanƙara da suga ya dawo ya zuba a fura. Kamal ya ce na dafa ruwan zafi ka ƙarasa mana abincin, yunwa nake ji. Usman ya ce ni bawanka kenan ko? Ni ne wanda zai dinga yi maka girki, ni kukunka ne? To kar a yi girkin in dai kan ma ba za ka yi ba. Kamal ya yatsa fuska yana toshe hanci. Wannan wani irin fura ce mai masifar ƙarni. Usman ya kalli furar ya ga yadda ta yi kyau, nonon zallar kindirmo mara matsami ga maiƙo sai ba ƙarni ko kaɗan. Amma sharri irin na Kamal wai ya ce yana kushewa wai da ƙarni. Cikin takaici ya wuce don yayi wanka kafin la'asar. Ganin da gaske Usman ba zai yi musu abinci ba ya kira kaka a waya, tana tare da uwa mai aikinta da Abba ya samo mata, tunda dai ta ƙi yarda ma ta zauna a gidansa. Da hanzari uwa mai aiki ta ɗauko waya ta kawo. Da hanzari ta amsa, Kamal ya gaishe ta sannan ya ce dama kira ne mu yi sallama. Kaka ta ce Kamalu ne? Ya ce eh kaka, ban sani ba ko zan wuce yau ko ba zan wuce ba. Hankali a tashi ta ce me ya same ka? Yunwa, yunwa kaka nake ji, yunwa, yunwa, yunwa za ta kashe ni kaka. Cikin ruɗewa kaka ta ja ƙafarta wacce take mata ciwo saboda girma, ta yunkura ta miƙe tsaye ta ce babu abinci a garin ko kuwa babu kuɗi ne da za ku ce ba za ku siya ba? Kamal ya ƙara narkewa kamar zai kuka ya ce dan maraya ya ce yau sai dai a mutu amma ba zai dafa mana abinci ba. Kaka ta ware yatsu ta ce ƙaniyarka Modibbo na ce ungo wannan, ni na ɗauka ma ko abincin ne ya ƙare. Yo dan ya ƙi dafawa ba sai ma ka ɗora da kanka ba? Ko ka je ka siyo a hotel, a motel, hotel take so ta ce fa, ko restaurant ɗin da kuke faɗi ko? Bai dai ba za ta dai daina irin wannan wautan nata ba kamar na 'ya'yan fari ba. To kai ma har yanzu kana nan kana nan kana shirmen ka ko? Kamal ya ce da na iya ai ba zan yi haka ba, kuma ma kin san garin ma da muke kuwa a daji fa muke inda shanu ke rayuwa, a nan fa mun fa muke rayuwa fa mu da shanu fa.
Nan fa mutane ɗan kaɗan ne fa, shanu fa sun fi mutane yawa fa. Haba dan Allah dan Annabi. Kaka ta ce, daji aka kai ku? Wai duk bokon ne ma sai an koma rayuwa a cikin awaki da shanu tukun za a yi ta? Kamal ya ce, wash bayana kaka, Allah ya kaddara saduwar mu. Ki ce da su Abba su yafe min. Kit ya katse wayar yana kife cikinsa alamar yana jin yunwa. Gashi shi ba gwanin shan shayi da rana ba, ballantana ma ya haɗa shayi ya sha. Idan hankalin kaka ya yi dubu to kuwa ya tashi. A rikice ta ajiye waya ta nufi gate don fita daga gida. Allah ya ɗora mata ƙaunar Kamal da jikanta Usman, a gabanta suka taso. Uwa ta biyo tana faɗin, Hajiya, Hajiya, ga gyalen nan. Ko jin ta kaka bata yi ba, ta fice da ƙarfi ta shiga bugun gidan su Kamal. Tana kiran mai gadi Adamu, mai gadi ya buɗe don ya san bugun Hajiya da muryarta. Bangaje shi ta yi ta wuce, Sadiya, Sadiya, kina ina? Umma ta amsa ta fito don ma ta zo bakin ƙofar falo kaka ta tsaya. Lafiya Hajiya? Cewar Umma tana kallon yadda kakan ta jike da gumi na tashin hankali. Ku kira Modibbo ku ji irin halin da yake ciki, saboda Allah za ku kashe ɗanku akan bokoko a wutar nan? Bokokon wuta ma ba ci ba sha, an je an ajiye su a cikin shanu suna rayuwa, wannan wace irin rayuwa ce? Sai ta fashe da kuka ita kuma. Jin haka yasa Umma kamo ta tana faɗin, to ta shigo Hajiya, bari a kira shi mu je. Kakan ta ƙwace tana faɗin, babu inda zan ɗora daga nan sai Muhammadu ya zo mun ɗauko yaron nan. Idan ma kin mamanta da ciwon haihuwar Modibo, to ni na san ciwon haihuwar ɗana. Allah ya ji kansa. Na yi wallahi wallahi babu inda zan je sai an ɗauko mini jikokina ƴan. Ganin haka Umma ta sa Kamal ne ta san Kamal ne ya kitsa mata, dan ma ba a son garin yake ba. Duk wani abu ma da ke faruwa da su sai sun kira sun faɗa ma, sai sun faɗa ko sai sun yi bidiyo su turo gida. Su suke ƙara musu ƙarfin gwiwa zama a garin. Ba su taɓa sarewa da tura musu kuɗaɗen buƙatunsu na yau da kullum ba. Duk da gwamnati ma suna biyan su 30,000 every month ake ba su na zaman su a wannan wurin, amma duk da haka ana ƙara musu kuɗi masu yawa domin kar su nemi wani abu su rasa. Kausar, ba ni wayata. Da gudu yarinyar ta kawo tana, kaka. Ta washe baki tana nufar gurin. Zaman dirshan kaka ta yi akan step ɗin farko tana jiran Abba ya dawo. Kausar ta zauna a cinyarta tana faɗin, kaka, kaka, mu ga haƙorinki nawa ne? Ke dalla yi min shiru. Su Modibbo na can za a kashe su, an kai su jejin Allah cikin dabbobi. Kausar sai ta sa kuka tana faɗin, yayanmu. Umma ta kira Usman yana kicin yana steaming gas meat da ya yi jiya, ya ajiye sauran a fridge. Ya ciro ya saka plate kenan ya ji kira. Da hanzari ya koma ɗakinsa, ganin Umma ce ya natsu dan ma ya ɗauka. Da sallama ya amsa. Umma ta ce, me ke faruwa da ku? Kuka ɗaga wa kaka hankali. Kaka kuma me aka ce mun yi, Umma? Cewar Usman. Umma ta ce, kaka, ga Usman. Wabce wayar ta yi, dan maraya, ku haɗa kayan ku ku dawo, ai karatun ba na lahira ba ne. Usman ya ce, me ya faru kaka? Ta ce, ɗazun nan Modibbo ya kira ni yake sanar da ni yunwa za ta kashe shi. An kai ku cikin dabbobi kuna rayuwa da shanu da tumaki kamar ma ba 'yan adam ba. To ku taho gida maza maza. Dafe kai Usman ya yi sanin duk wannan aikin Kamal ne. Dariya ya sa don kwantarwa da kaka hankali ya ce, calm down granny, wallahi ƙarya kawai Kamal ya yi miki dan ya tayar miki da hankali, babu wata yunwa ko shirwa. Zan tura miki hotunansa yanzu a waya Umma, ki gani ya zama ɗan lukuti, da ƙyar ma za ki gane shi ma. Kaka ta yi shiru tana ji, sai ta ce, ai ya ce ma ba ka dafa muku abinci, alhalin ka san bai iya ba, shi ma duk da shi tun kuna yara nake koya muku, shi sai ya gudu ma wai shi ma ba mace ba ne ba zai koyi abinci ba. Umma da Kausar na jin su, nan Usman ɗin ya sa kaka ta gane, sai ta ce, za mu haɗu da Modibbo ne ɗan kusun uwa. Gaba ɗayansu suka sa dariya har Umma. Miƙa wa Umma wayar ta tana faɗin, Allah sarki, ashe baya son zuwa kuka ma tursasa shi. Umma da take danna waya dan ma buɗe hotunan da Usman ɗin ya turo yanzu ta ce, kin gan shi ko? Yanzu wannan ne yake tare da yunwa Hajiya? Kaka ta kalli hoton farko, Kamal ne yake murmushi, yayi kyau sosai, hasken sa ma ya ƙara fitowa. Wani yana falo, wani kana da ƙananan kaya, wasu da manya. Wani su biyu da Usman ɗin suna nan a bakin rafi. Sai kaka ta ware ta hau murna, Umma ta dinga nuna mata tana kada ta yadda da maganan Kamal, maganan Kamal ba magana ba ce. Tare da Kausar suka koma gidanta cikin kwanciyar hankali. Kamal na ganin ya shiga ɗaki ya tashi ya ɗauko meat ɗin, ya buɗe firij ya ɗauko drink mai sanyi, ya dawo falo ya fara ci hankali kwance kafin Usman ya fito, har ma ya kusa tashi da nama. Cikin ƙauna da tausayi Usman ya girgiza kai kawai ya ce, yanzu ka yi min adalci kenan. Ɗagowa Kamal yayi yana faɗin, da aka yi min. Ganin zai raina masa wayo ya sa Usman ya janyo furarsa ya ce, sai ka bar min wannan ai.
Kamal ya tura masa ragowar yana ɗan sauran abun ɗin ya koma kan three-seater ya miƙe kafansa abun shi. Shi ne ka tayarwa da kaka hankali ko? Cewar Usman yana shan furarsa. Kamal ya ce, to ƙarya na yi? A ina muke rayuwa ko kuma ma ba cikin shanu muke ba? Usman ya ce, mutanen garin nan fa broda suna da kirki, kawai jahilci ne ke ɗawainiya da su. Kuma da kake shan wannan furar wallahi tafi duk wata fura da ka taɓa sha a rayuwarka daɗi. Ba dai ka ƙi shan ta ba? Ga garɗi. Wannan ɗin tafi ƙara lafiya tunda dai pure milk ne. Kamal ya ce, ai sai ka yi ta sha. Sai kuma Usman ya ce, ka san me broda? Natsuwa Kamal yayi yana kallon Usman ɗin don jin me ma zai faɗa masa. Wata 'yar ƙaramar yarinya na gani, she is so cutie, but I think she is in dilemma, da gani tana cikin damuwa. Kamal ya ce, so what? Okay. Ko nan ma ɗin zuwa za ka yi jihadin. Usman ya ce, haba haba broda. She is very young age. Ban jin mata haura 15 fa. Kamar ya tashi yana faɗin, ai sai ka yi kuma. Ya bar Usman a wajen. Rayuwa ta yi wa Kamal tsanani, tun asuba take faman aikin gida, gari na yin haske ta nufi rafi, sai ta cika ko ina da ruwa, sannan ta tatsar nono ta dafa ta kaɗa shi ya zama kindirmo, ta ba wa shanu abinci da ruwa. Su Azima suka yi ta bacci, sai rana suka tashi suka karya suka ɗauki nasu tallan suka tafi. Yau ya kama Juma'a, duk ranar Juma'a Kamila ke tafiya kiwo, sai sauri take ta shirya don ganin hadari ya haɗu. Idan kika kuskura rana ta yi ko ruwan nan ya sauka baki tafi ba, a radu baki da abincin yau, cewar Baffa wanda ya leko daga bukkarsa. Yanzu zan tafi Baffa. Ta fito a shiryenta ta ɗauki sandarta ta ɗora a kafaɗa. Da ta fito daga ita sai ɗaurin ƙirji ta ce, ga nonon nan na tsimunki komai tare sai kin saida shi na faɗi miki. Kamila ta ce, to dada. Shanun ta kaɗa suka fita, tana tafe tana kaɗa su har ma suka bar yankin. Ilu ta gano da wata yarinya tsaye yana ba ta kuɗi, gurin babu mutane sosai don safiya ce. Yarinyar da bata kai Kamila ba ta karɓa tana sauke kuɗin a jikin zaninta ta tafi. Ilu sai washe baki yake ya bi hanya. Ganin Kamila yayi ta yi masa kyan da yake faɗa. Tun da ya sake ta ya wulaƙanta ta, Allah ya ɗora masa jarabar son mata. Ya saba da Kamila tun tana gudunsa har ma ta haƙura ta daina gudunsa. Kai Kamila, kiwo za ka je da safen nan? Kishi ne yasa ta kasa bashi amsa. Ta yi gaba. Banza sakare, ka yi ta tafiya har Allah ma ya sa ka yi magana, ƙazami shashasha. Ilu ya shiga zagin ta haka kawai. Hakan ya janyo ɗaiɗaikun mutane ba kunya Ilu ya danƙaro mata sharrin wai neman sa ne take yi, ta biyo shi ta yi waye waye. Aka shiga zaginta tana kuka, ta kada shanunta suka shiga jeji don kiwo. Sallama aka yi da Babba, an fara yayyafi, ruwa zai iya sauka a kowane lokaci, babu inda za su tsaya, dole ma suka shiga bukkarsa. Bayan sun gaisa ne da su Malam Aƙilu ne, Malam Rabe ya ce, gaskiya Babba ba za mu zuba ido a lalata mana yara ba, ko ka aurar da wancan sakaryar sakin wawan ko mu mu kai ƙara gaba. Babba ya ce, me kuma ma ta yi Malam Rabe? Ba kunya ya ce, an ganta a bayan gari ta bi tsohon mijinta, to kai masa kanta don su yi lalata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamilan ne ta yi haka? Kamilan dai ta ɗauki kanta ta kai masa? Malam Aƙilu ya ce, ko ka ɗau mataki ko mu mu kore shi daga rugarmu, don aradu ba za a ajiye mana abin kunya na biyu ba. Cikin baƙin ciki Babba ya shiga ba su haƙuri, ji yake ina ma da hali da ya yafe Kamila a cikin 'ya'yansa. Ai dama Bahaushe ne yake cewa tsintacciyar mage ba ta mage. Wani ya ce, ka auri uwarta, gashi nan ma ka haɗo iri da jaraba, yarinya za ta yi ajalinka. Oh ni Lami, wai wannan abun har ma ya san ya bi miji wannan ɗan abun, cewar iya. Babba bayan mm mm mm. Tun da ma ya faɗa musu abun da ya kawo su Malam Rabe ya ke zaune ba abun da yake sai mm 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 mm. Ana ta tafka ruwan sama, Dada ta ce, ina da shawara John Wuri. Baffa ya ce, ina jinki. Ta gyara zama ta ce, me zai hana kai kawai dai ka ba da aurenta sadaka. Iya ta yi sauri ta ce, Aradu kabrugan nan babu mai karɓar sakin wawa. Bare yanzu da ta ƙara yin abun kunya. Ba ɗan ilun ya ji tsoron Allah ya faɗa ba, ai da ba a san ma abun da zai faru ba. Wannan ba shawara ba ce don kin san ma babu ma wanda zai karɓe ta. Baffa ya shiru yana tunani, da ta ce, yo ba na ji ana Kado ya zo garin nan ba, suna koya mutane karatu. Baffa ya ce, eh ai ni ma su suka sanar da ni wankan da ake yi bayan ma an gama aure. Na zo na koya muku. Da ta ce, kawai dai ka bada sadaka ga Kaɗon shikenan a huta. Baffa ya ce, a alube kar na je su sayar da ita ashe 'Yan birni sayar da kan mutane suke yi a garinsu. Su 'yan birni wannan haka aka she mana suke yi. Don haka ba za mu ba da ita su sayar da ita ba. Iya ta ce, to ai shikenan, ka zauna a kawo maka cikin shege gida. Don Allah ku fita na yi tunani, cewar Babba. Iya ta ce, kai kai ka jawo kanka, muna zaune lafiya daga ganin Fulanin tashi ka auro mana irin masifa a radu, babu abun da ya dame ni. Ko ka ba da ita ga kaɗon ko kuma ka shirya rainon 'ya'yan shegu a gida. Ta fice abunta da ta ce, ka yi daidai tunani janwuro. Ita ma ta yi tana mata bukan da gudu-gudu da haka suka koma buka. Aka bar Babba shi kaɗai har ruwan nan ya tsagaita lokacin sallah. Babba bai yanke hukuncin yadda ma zai yi da Kamila ba. Bai san yanzu menene zai yi wa Kamila ba. Yamma likis ta kawo, Kamal da Usman na zagaye daga ganin gari, kuma Usman ya hango ta ‘yar mitsila cikin manyan shanu tana tafiya kanta a ƙasa. Sanin sharrin Ilu ya baza gari, babu wanda take tunani sai Babba, ta san halinsa, yau sai ya kusa kashe ta da duka kamar ma an ce Kamal ya kalli kudu. Ya hango shanu bijimaye suna tunkaro su da sauri, ya ji hannun Usman yana faɗin, Baka ga abin da ke tunkaro mu bane ka tsaya? Usman ya ƙwace hannuwansa yana nufar inda shanun suke. Cikin fara'a ya ce, Fulani. Jin muryar Kaɗo ya sa Kamila ɗago kanta ta ce, ina wuni? Tana kaɗa kan wani bujiminsa. Usman ya amsa yana yin baya baya ya ce, yau baka je kasuwa ba? Ashe kiwo kai ka je? Kamila ta ce, eh, amma yanzu zan fito. Usman ya duba agogon hannunsa ya ce, kai anya baki dare ba? Kamila ta ƙara gaba don tana tsoron kar wani ya gansu a kuma ƙara cewa ta yi wani abun ashaɗin. Kamal da ke baya yana kallon yadda Usman ɗin ya tsaya ba tsoro ko kaɗan. Yana ta magana yarinya tana share shi har Kamila ta wuce ba su daina kallon ta ba. Usman ya ce, kaga yarinyar da nake faɗa maka ko broda, yarinyar nan tana cikin damuwa. Kamal ya ce, to so what? Kaga Usman, babu fa ruwana wallahi. Usman ya ce, dama ai ban ce wani abu ba, kawai dai ina tausayin yarinyar ne. Kaga fa uban shanun da aka haɗa ta da su, haba dan Allah a duba shekarunta mana. Wai dama mata suna kiwon shanu ne? Kamal ya taɓe baki ya gaba dan gani yake shishigin Usman yayi yawa. Duk inda suka wuce sai a yi ta kallon su, wasu suna kaɗon su da suke koya musu karatu ne, wasu kuma suna kiransu da malamai, wasu su ce musu modibbo. Usman yana jan yaran da wasa, Kamal kuwa sai wani basarwa yake yana shan kamshi, shi yasa ma ba wanda ma yake ma kula shi. Kowane yaro ɗan makarantar boko Usman suka fi kulawa. Waɗanda ma ba sa makaranta sai dai su yi ta fara'a. Idan ana faɗin Uncle Mas, Usman kenan, ko a ce Uncle Turanci, Kamal. Sai magariba suka koma gidansu. Dole Usman ɗin ya shiga kicin ɗin ya girka musu white rice and vegetable soup wacce ma ta wadatu da naman rago. Kamal na tsaye jikin ƙofa yana kallon yadda Usman ya koma mace abun kwatance. Kwata-kwata ma bai wani burge shi ba. Ganin ma zai kashe electric ɗin ya ce, ka haɗa mana ma da macaroni mana please, har da ma salad. Usman ya kashe electric ɗin yana faɗin, ba zan yi ba wallahi, kasuwa zan shiga. Kamal ya ce, dan girman Allah ka yi mana, ta ya ma za mu iya cin wannan abincin haka? Kai kawai Usman ya girgiza na ɗorar ruwa. Firij ya buɗe ya ciro cabbage da lettuce ya ƙara wanke su tas ya shiga yankawa. Tukunyar ya duba ganin ya tafasa ya zuba macaroni, ya dafa egg guda uku ya yayyanka ya dawo ya shiga haɗa salad ɗin. Sai da ya gama tas Kamal ya kwashe da dariya ce, Mr. Chief, dama a mace ka zo ha. Haushi ne kama Usman. Kamal ya juya yana nufar door ɗinsa don ya yi refreshing. Usman ya ji ya ciza yatsa yana gyaɗa kai, ya fita yana nufar nasa ɗakin. Daga masallaci Usman ya nufi kasuwa don siyo furar Kamila, shiru ya yi har dare. Gari suka koma don yin sallar isha a can. Cikin raɓe-raɓe Kamila ta shiga gidan bayan ta kai shanun Babba garken su. Iya ce ta hango ta tana raɓe-raɓe. Za ki shigo ko kuwa komawa za ki yi wajensa ki kwana? Kamila da idanuwanta suka ciko da hawaye ta shiga tana faɗin, sannu da gida iya. Do Allah ji wannan abawa, wai ke har bin maza kike? Allah ya sa a can ɗin ma baki bi ma wani ba. Dada ta fito tana faɗin, yauwa ga nono can yana jiran ki, ki maza maza ki kintsa don ni babu ruwana, idan ma mazan take biyowa gindin wa ina nan to babu ma abun da ya min ɗumi. Ta wuce don zuba ruwan sallar magariba a butar Babba. Kayan da ta cire ta sauya wasu ta shiga madafa ta ɗauko abincin, tuwon gero ne ma miyar shuwaka. Ya san da haka ta tutture, babu batun sallah don ma ba wai sabawa ta yi ba.
Fura da nono ta ɗauka tana shirin fita, Baffa ya shigo, ganinta ya tuna masa ma da abin da ta yi yau. Cikin hanzari ya shiga ɗakinsa, bulala ya ɗauko yana faɗin, "Kar na ga kin fita a gidan nan." Jikin Kamila ya fara rawa, Dada ta sauke ƙwaryar nononta tana faɗin, "Ke kika jiyo, a radun Allah babu abin da zan iya yi." Saukar bulala Kamila ta ji a jikinta, ihu ta saka tana neman gurin ɓuya, tura ta yayi ta yi. Baffa ya shiga zane ta ta ko'ina yana faɗin ba za ta kashe shi da baƙin ciki ba. Su Azima suna ta leƙenta, duk sun raina ta, babu ma wanda ya ɗauke ta a matsayin addansu. Babu wanda yake ganin girmanta. To wannan daga cikin littafi na uku kenan, wanda daga cikin littafi na uku daga cikin littafin Sakin Wawa, wanda a nan ya ƙare na uku, sai mu haɗu da ku a littafi na huɗu.